Wannan fasali na uku zai yi magana ne akan yadda Allah yake magana da annabi ta ɓangaren tausasawa da nuna nagarta da alkhairi. Shi ko Allah shi ne mahalicin kowa, shi ne mahalicin komai, shi kowa ike bautawa, komai yaran ƙofa gabansa. Amma don ya jawo hankalin bayi su shiga hankalinsu su nutsu, sai ya nuna musu ya ce, kun ga shugaban nan da nake muku bayaninsa filla-filla a ko'ina, nake nuna muku martabarsa, to ba ku kaɗai na ƙyale da magana ba, ko ni nan girmama shi nake yi, ko ni nan in zan magana da shi tausasa masa nake, ko ni in zan magana da shi alheri nake zaɓar kalmomi nake in gaya mana. To shine mauridul mulaɗafat, wajen jin kai da tausasawa, to haka yake masa magana.
فمن ذلك قوله تعالى.
Yana daga wancanan ka faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
عفى الله عنك لما أذنت لهم.
A cikin maganar waɗanda ba su bi shi yaƙin Tabuka ba, za a tafi yaƙi, kowa ya dinga cewa, ya Rasulallah, ina da uzuri, zuwan nan ba zan iya ba. Ya ce, je kai zamanka. Ya Rasulallah, ni iyalina ne ba lafiya, kai mun afuwa. Ya ce, ba komai, kai zamanka. Wajen mutum 80 ne suka ce ba za su iya zuwa ba. Ya ce, duk ku yi zaman ku, ba komai. Aka zo aka tafi. Allah ya gaya wa manzo Allah ya ce, in ka ce ma fa su tafi fa ba za su tafi ba, in ka ce ba kai musu izinin ba ma sai sun zauna ya ba su bi ka ba, tun a wasu ayoyi. To kuma a cikin zancen sai ya ce da shi, afallahu anka lima azinta lahu. To yanzu wannan maganar ita ce alƙali yake so kowa ya tara hankalinsa ya san me Allah yake gaya wa shugaba. Ce afallahu anka, kakka ɗauka ka ce ai Allah ya ce yi maka afuwa. A'a, magana ce ake yin ta don a nuna maka salon yadda ake magana da shi, da mashhadin girmamawa da mashhadin ban girma.